Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausawa kan ce idan ka ga gudu to sa gudu ne bai zo ba. Kurame a nan Kano sun sha alwashin fara yin fim irin na 'yan Cana. Sun ce tun da dai na Hausa soyayya kawai ake yi da waƙa. Ke duniya ina za ki da mu? Wani uba ya garzaya kotu inda yake roƙon alƙali kan ya yi wa Allah da ma'aiki ya ɗaure ɗansa. Kwa ji dalili. Ita kuwa wata uwa ta shigo filin Inda Ranka tana roƙon al'umma kan a kawo mata ɗauki game da gobarar aljani Batoyi da ta addabe ta.
Ba wai kuɗi nake nema ba al'umma, ba sutura ba al'umma. Ni dai ɗaukin wannan masifa nake nema, kada ta ci mana rai ni da yarana.
An samu ɓullar wasu baƙin Fulani a garin Langel da ke ƙaramar hukumar Tofa. Za ku ji yadda al'ummar garin ke roƙon gwamnati kan ta bincike su gudun kada a yi kitso da kwarkwata. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau dai za mu yaye labulen shirin Inda Rankan da yadda ƙungiyar kurame a nan Kano suka nemi hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ta sahale musu fara shirya fim domin wakiltar kurame. Tunda dai a cewar su fina-finan da ake shiryawa a yanzu ba sa wakiltar su, kuma ba sa gane komai a ciki. Hakan ya sanya suka yi tattaki ƙafa da ƙafa zuwa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, inda suka nemi shugaban hukumar da ya ba su damar shirya fim, amma irin na kurame. Har ma suka ce fim ɗin nasu zai fi mayar da hankali ne kan faɗace-faɗace irin na ƙasar Sin, tunda dai sun fi gane shi, kuma babu rawa babu waƙa. Matashi Ibrahim Ƙaraye shine ya yi jawabi a madadin kuraman, ya ce duniya ta yi nisa wajen samar da wani yare wanda zai wakilci kurame, kuma fim ɗin da za su fara shi ma zai wakilce su da ma sauran al'umma gaba ɗaya.
A cikin faɗi tashin da muke ta yi, mun tsaya mun duba mun gani cewa wanne ɓangare ne wanda masu larurar ji suke ganin kamar an tauye musu haƙƙi ko kuma ba sa samun irin nishaɗin da yake ciki ɓangaren wasan kwaikwayo da ake yi haka. Wato su kurame ba sa samun me ake, domin yawancin kuramanmu wayanda suke da matsalar ji, fina-finanmu na yanzu da muke yi na Hausa yawanci zaka ga ba faɗa ake yi ba, kuma abin dariyan ne na baki ake faɗa. Idan mu kuma irin fim ɗin Indiya da irin ragowar fina-finan Amerika, ba wai sai ka fahimci me ake faɗa ba, da wannan zaka gane me ake yi. Wannan yasa kurame suka haɗa kansu. Ni ba ni na ce masu zan musu ba, da kansu suka ga cewa su ya kamata su fara yin fim nasu.
Abba Almustapha shine shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Ya ce gwamnatin Kano za ta ba su duk wata dama da suke buƙata wajen gabatar da shirin fim ɗin nasu na kurame, kamar yadda take baiwa sauran 'yan fim.
Hakika mun ji daɗin wannan ziyara da wannan ƙungiya ta kurame jarumai kuma masu shirya fina-finai suka kawo mana. Tabbas wannan gwamnatin za ta haɗa kai da su wajen ganin cewar ta bunƙasa ƙwarewarsu kuma yadda za su shirya shi kansa ainihin fim, kuma za ta ba su training da za su ƙware a ita kanta sana'ar.
To za mu aje wannan batu, mu shiga garin Langel da ke ƙaramar hukumar Tofa, inda mazauna yankin ke roƙon mahukunta da su shiga tsakaninsu da wasu makiyaya da ke yawan kai musu farmaki su cinye musu kayan amfanin gona tare da yi musu barazana ga rayukansu. Mutanen wannan gari na Langel da suka fito kwansu da kwarkwatarsu sun ce sun yi ta ƙoƙarin miƙa ƙoƙon bararsu ga hakimin yankinsu, amma sun kasa ganinsa, kuma sau 12 suna zama da dagacin garin, amma babu wani sassauci sai dai kiran a zauna lafiya. A don haka suke sanar da mai girma gwamnan Kano ya sa baki a yi wa tufkar hanci, domin fa ana neman kai su bango.
Idan yaranmu suka tafi talla jami'a, to suna tare mana yaranmu su ci musu abin sayarwa da suke kaiwa. Idan kuma ba su same su haka ba, in suka dawo suna tare su suna ƙwace musu kuɗaɗe. Sannan akwai gonakinmu na jikin gari, na jikin rafi, muna nomawa da rana da daddare suna Zuwa su shiga mana su saran itatuwa idan dani ne, idan damuna ce kuma suna cinye mana amfani.
Shine muke so dan Allah a shiga tsakani. Allah ya taimake mu, manyan gari, mai girma gwamna su shiga tsakani su mana iyaka.
Wannan fa magana ce da ke buƙatar sanya idanu daga ɓangaren mahukunta, domin kuwa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Kuma kamar yadda aka sani, rikicin makiyaya da manoma batu ne fa da ke buƙatar sanya idanu. Za mu ji ta bakin mahukunta don jin wannan koke ko ya isa gare su. To a daidai lokacin da muke haɗa wannan labari sai ga wata baiwar Allah ta shigo tana gursheƙen kuka. Wannan mata mai suna Mami Hassan, mazauniyar Makafin Dala, wacce ta ce yau shekara 5 kenan aljani Batoyi yake tayar mata da gobara duk lokacin da ta fita daga gida. Inda ta ce kayan su kaf yake ƙonewa, hakan ma ya sanya take jin tsoron kada wata rana wutar ta ƙone su. Don haka ta shigo filin Inda Ranka take roƙon al'umma su taimaka mata da addu'o'i, har ma ta ce ita ba kuɗi take nema ba.
Wuta nake ɗawainiya da ita yau ba shekara 4 ba shekara 5. Duk sanda ta tashi sai ba ma nan ta cinye mana komai. Al'ummar manzon Allah suna yi daidai gwargwado kafin zo sun kashe wuta kuma su kama mana ɗaukin suturar su bamu. Yanzu wutar ta kuma dawowa ta dame ni, yanzu na fita kafin in dawo ta cinye mana komai da ke cikin gida. Ba wai kuɗi nake nema ba al'umma, ba sutura ba al'umma. Dan manzon tsira Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai su taimaka min, ni dai ɗaukin wannan masifa nake nema, kada ta ci mana rai ni da yarana.
Allah ya kawo mata ɗauki ya kuma kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai leƙa kotun shari'ar Musulunci da ke Fage 'yan Alluna ƙarƙashin mai shari'a Umar Lawal Abubakar, inda wani uba ya yi ƙarar ɗansa na cikinsa bisa addabarsa da ɗan nasa ya yi. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah yana da ci gaban labarin.
Tun da fara dai mahaifin wannan matashi shine ya garzaya gaban wannan kotu tare da yin ƙarar ɗan nasa, inda ya ce ɗan nasa ya addabe shi da yin sace-sace da kuma shaye-shaye, inda yake roƙon kotu da ta ɗaure ɗan nasa har illa ma sha Allah. Mai gabatar da ƙara Abdul Wada ya karanta masa ƙunshin tuhumar da ake masa, nan take kuma ɗan ya amsa laifin. Daga nan kuma mai shari'a Lawan Abubakar ya ɗage zaman har zuwa ranar 6 ga watan 6 na shekarar da muke ciki. Jim kaɗan bayan fitowarmu daga wannan kotu mun zanta da mahaifin wannan matashi, ga kuma ƙarin hasken da ya yi.
Abin da ya kawo ni saboda wannan yaron ya kai ni bango, sannan kuma ina tara mana mutane ba 'yan unguwa ba a gidan bacin na fita su dinga shaye-shayen su ma da sauransu. Nayi na yi na yi na yi na yi na yi na yi da shi yana ya yadda, kuma ba daman ajiye abu mukulli da na sa ɗaki sai ya balle shi ya sa min irin su wanda kawai zai ja ya buɗe. Allah ya. Wani ya takura mun zai iya sa ciwon zuciya ko hawan jini to ya hau ni.
To Allah Ubangiji ya shirye mu.
Allah ya kiyaye. Har yanzu dai muna batun kotun, inda a wannan karan za mu je kotun majistare da ke zamanta a Noman's Land, inda ta aike da wani matashi gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da yunkurin kashe matar da yake yi wa aike-aike. Ka ji fa wani ƙarfin hali. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
An gurfanar da Huzaifa Ibrahim a gaban kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, ɗauke da takardar tuhumar shiga waje ba da izini ba, da fashi da makami, da samar da rauni, da kuma yunƙurin kisan kai. Lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Muhammad Rafsanjani, ya buƙaci kotu ta ba da dama a karanto masa ƙunshin tuhumar. Kotu kuma ta amince ta sanya jami'in ta Awal Abdullahi ya karanto. Bayan karantowa, kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan 6 domin jiran shawarin gwamnati. Ana da zargin sa da shiga gidan Grace JJ Uba ya kuma laɓe a bayan firinji, ake zargin ya doka mata wata taɓarya a kanta har sai da kanta ya fashe. Kotu kuma ta tambaye shi ko me yasa aikata haka, sai ya ce babu komai. Ita ma ta bayyana kotu cewar ta yi mamaki ganin yadda take da yaron, kasancewa ɗan aikenta ne, amma zo aikata mata wannan ɗanyen aiki.
To a gaida Baka Noma. Ranar 21 ga watan Mayun kowace shekara rana ce da aka ware a matsayin ranar shayi ta duniya. Shayi dai na cikin tsofaffin abubuwan sha a duniya. Ga Azima Haruna da ci gaban labarin.
Dangane da wannan rana ne muka tuntuɓi abokan aikinmu musamman na ɗakin labarai don jin wani alfanun shayin ke musu.
Babban abokin rayuwa shayi a wannan tasha ta Freedom. Aka yi ta magana cewar na Madina ya ba muga ka haɗa shayi ba, ina shayi, ina shayi? Sai na ce a yau ake ranar tamu ne, aka ce yau ake. Na ce to ni zan iya cewa shayi kusan abokin rayuwa na ne ko kuma abokin aiki na, banda abokin aiki zama da shi. Idan ina so na aiki cikin nutsuwa, ina nishaɗi, ina jin daɗi kuma ina sauri, to ya zamana akwai shayi a kusa da ni mai daɗi, ya ji kayan haɗi sannan kuma ya ji sukari. Idan ban shan shayi ba sukari sosai.
Sunana Sunusi Sha'ibu Musa. Ai shayi duniya ne, in ba shayi ba mutum. Saboda ni yanzu wallahi tallahi ko abinci ka bani na ci na ƙoshi, kar ka bani ruwa. Ka ɗauko shayi mai zafi ka bani na zuba shi. Ba zafi ake ba yanzu? Ni wallahi yanzu shayi shine ruwan sanyi na.
Shayi ya riga ya zama mana jiki. Ni dai ko abinci na ci da shayi nake amfani. Shine kamar ruwana, shayi kuma shine kamar komai rayuwana.
Kusan za mu ce mun ɗauki shayi a matsayin abinci. Abinci shine ya zai matuƙar wahala a ce a rana na zo ofis na zauna har na tashi ban sha shayi ba. Dan aƙalla wata rana zan sha a gida kuma zan ɗebo in taho da shi.
To a gaida Azima, kuma dama kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. Can kuwa daga unguwar Ɗan Tsinke, 'yan civil defense ne suka kama wani gida da ake tara mutane da ake safararsu zuwa ƙasashen ƙetare. Tun da fari dai, rundunar ce ta yi kwanton ɓauna bayan samun rahoton abin da ake zargin baiwa mutanen da za a yi safarar zuwa ƙasashen ƙetare, kuma rundunar ta samu nasarar kama wannan gida da ke unguwar ta Ɗan Tsinke, inda suka kama mata da maza kamar yadda kwamandan tsaro na Civil Defense Muhammad Lawal Falala ya bayyana wa wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
Mun samu rahoto akwai wani mutum wanda ke yana kawo ƙananan yara mata wanda yana safarar su daga Najeriya zuwa ƙasar Kamaru. To yayi na farko wannan ya yi escape, ba mu samu muka kama shi ba, to amma saboda mun sa surveillance sai yanzu muka ƙara kama shi da mutum 12 wanda maza da mata da kuma ƙananan yara, wanda za a je da su Maiduguri, daga Maiduguri kuma za a wuce da su Kamaru. To shine muke kira ga al'umma musamman ta jihar Kano su kula da ɗiyansu, kada wasu su zo su ce masu za su kai ɗiyansu ƙasashen waje domin za su yi aiki, ba aiki suke zuwa yi ba.
Wasu daga cikin waɗanda aka kama a gidan sun yi bayanin yadda aka kawo su, kuma da dama sun ce za a kai su jihar Borno domin wucewa da su daga can.
Ni dai na je hawa mota Maiduguri misalin ƙarfe 5, to aka ce a wannan za ta kwana ba za ta shiga ciki ba. A Damaturu shine na ce to zan koma gida, aka ce ga ayarin tafiyar ku, wani ice mu je ni gidansa ya taimaka mana da asuba tashin farko motar ƙarfe 7 sai mu zo mu shiga mu tafi.
Eh, za mu yi tafiya ne zuwa Maiduguri shine aka kama mu.
Ni har ga Allah ban san za a kai ni wata ƙasa ba. Iyakacin ina na sani mun yi magana da su za a kai ni Maiduguri. Daga nan Maiduguri kuma ban san wani guri da za a kai ni ba.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai labarin nasarorin da filin Inda Ranka yake samu, inda a yau ma matar nan wadda muka ba ku labari mai sana'ar garuwa a yankin Sauna Kawaji da ke ƙaramar hukumar Nasarawa ta samu tagomashi daga al'umma, inda wasu bayan Allah su uku suka taimaka mata da naira 80,000 domin ta yi sana'a, har ma wannan mata ta yi godiya da sanya albarka ga waɗanda suka taimaka mata. To Allah ya sa a mizani, amin. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardun wasu ɗalibai mata da ke karatu a kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke nan Kano, wadda suka nemi a sakaye sunansu. Waɗannan ɗalibai suka ce suna neman taimakon cikon kuɗin registration ne na shekararsu ta ƙarshe, ɗaya 24,000, ɗayar kuma 30,000. Sai kuma wani matashi mai lalurar sikila, wadda larura ta hana shi karatu sakamakon ciwon da yake yawan tayar masa, wanda ta kai duk sati sai an ƙara masa jini leda ɗaya, kwatankwacin naira 10,000, baya ga magunguna da suke ta yawan siya. Shi ma ya ce yana roƙon ku da ku ceci rayuwarsa. Sai kuma wata ɗaliba da ke karatu a kwalejin Sa'adatu Rimi, wadda take neman kuɗin registration naira 15,000. Duka suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. Da fatan al'umma za ku shiga ku taimaka. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki, Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori, sai Yusuf Ali Abdallah. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.